Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tabbas abin al'ajabi baya ƙarewa a cikin wannan duniya, haka zalika ikon Allah baya taɓa ƙarewa a cikin wannan duniya. Yadda wata gawa ta yi magana, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro wani babban malamin addini ya ba da wani labari wanda ya yi matuƙar tasharwa da mutane hankali matuƙa. Kamar yadda a yanzu haka yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan labarin ya kasance daga bakin malam. Domin a halin yanzu idan ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, za ka ji wani babban abin al'ajabi wanda ya kamata a ce duk wani musulmi ya san da shi. Haka zalika ya kamata a ce kowa ya san da wannan al'amari. A yanzu haka za mu kawo muku cikakken bidiyon domin ku saurara ku ji yadda wannan al'amari ya kasance. Amma muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, wani babban abin al'ajabi da ya faru a yanzu haka wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya buɗe kunnuwansa domin ya saurari wannan labarin, ya ji yadda wannan al'amari ya faru, yadda wata gawa ta yi magana. Mutane da yawa a halin yanzu na san cewa za su iya cewa wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. To idan ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, za ka gaskata abin da muke faɗa muku. Domin a yanzu haka wannan labarin ya yi matuƙar tasharwa da mutane hankali matuƙa. A yanzu haka ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurari yadda wannan al'amari ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
In za ka tahi ibada, ba a yin wasa. Jiya nake gaya barista game da wata shari'a da aka yi, Malam Abubakar Gumi, Allah ji kansa, ya ce ai ya gani, na ɗauka ma shi ya turo mini. To abin da nake so in kawo mana a cikin shari'ar, yadda Malam Abubakar Gumi da yake nema ya yanke hukunci ya samu mafita a gun Allah, yana alkali, ya tahi ya dinga kiyamul laili. A wannan wahe gari zai yi shari'ar, kwana yana sallah bai rintsa ba, saboda shari'a ce mai rikici. Haka ake son alkali. Kuma wata shari'a ko wani abu ko wannan mutum ma a biyar rikice masa, shine wasta'inu bis sabri was sala, nema agaji da sallah da haƙuri. Malam Abubakar Gumi ne hekaran jiya aka turo mini, an taɓa hira da shi yana raye, Allah ji kansa da rahama. Aka ce, "Allah gafarta malam, shin akwai wata shari'a da kai wadda ba za ka manta ba ko kuma ta baka mamaki?" Tambaya biyu ce, ko wata shari'a dai da ba zai taɓa mantawa ba ko kuma ta bahi mamaki. Ya ce eh, akwai. Kun san alkali ya fara tun ƙaramin alkali har ya kai giran dikadi, kuma giran dikadin na Northern Najeriya ma, duk wayannan jihohin na Northern Najeriya da Malam Abubakar Gumi ne giran dikadi a zamanin Sardauna. Shari'a ce aka kai masa a wani gari ne a nan Najeriya. Wani attajiri suke kasuwanci da wani abokin kasuwancinsa, amma mutane ba san ba dukiyar ta waye a cikinsu, har wasu ma sun ɗauka dukiyar ta su ce su biyu. Ana nan ana nan, attajirin na kwanta rahin lafiya. Da ya fahimci cewa ba zai tashi ba, kun san ana jinya ana ganewa, ya kirawo matansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa, ya musu wasiya, ya ce dukiya da muke juyawa da wane ba shi da ko kobo ko sisi, ba shi da hidita wace, saboda haka in ya mutu a karɓo ta a zo a haɗa ta da sauran dukiya a yi rabon gado. Allah ya karɓi kayansa. Da ya mutu, da aka je a gaya wannan mutumin abokin kasuwancin nasa, ya ce a yi tsalle ya dire, ya ce kwata kwata Alhaji wani ƙarya yake, ba dukiyarsa bace, ta wuce. Ya ce kuma in muku yadda ba, ya ce ku zo mu tafi makabarta ɗin a tambaye. Ka san ai mutum zai ji wannan kamar hirme ne ma. To amma mamaki, kun san lokacin level ɗin ilimi bai kai irin na yanzu ba. Da alƙalin da ya yi shari'ar da ƴan uwan mamacin, iyalinsa da ƴan uwansa, da hi wannan azzalimi ɗin, daga baya za mu gane azzalimin ne. Ai zancen ma a je kabari ɗin ma dama ai tambayi makabari, ai zalunci ne wannan. Saboda wannan yana nuna mutum ko dai mushriki ne ko kuma dai wato yana da wani abu abun mamaki. Aka ranka aka tafi makabarta. Ana zuwa Aka je daidai kabarin wannan mutumin, aka ce, eh, wannan azzalumin ya ce da abokin kasuwanci, "Alhaji wane, wai ka ce musu wai dukiyar da take waje na wai taka ce?" Ya ce, "A'a, ba tawa bace, taka cewa ne." Shikenan, gaba ɗaya salallami kowa da alƙali da iyalan mamaci, kowa abin ya ɗaure masa kai. To amma kun san ɗan adam da dukiya, duk da haka da suka zo sai aka ci gaba da shari'a. Shari'a ta yi shari'a, aka rasa yadda za a yi. Aka ji labari akwai wani alƙali, kuma a wannan lokacin nan ba wanda yake tahe irinsa, gwani aka ce, amma yana Kaduna, shine Abubakar Gumi. Aka zo aka gaya masa, da aka gaya masa ya ce, "To abin da za a yi, mu tafi garin, ni ma in je in ji." Ya ce ƙarya ne, mutum ya mutu ai baya magana. Aka zo da Malam Abubakar Gumi, aka zo wannan garin da wannan alƙali da yake shari'ar, da 'yan sandan kotu da ya taho da su, da na can garin, ina fatan kun gane, da iyalin mamaci, duk aka tafi. Aka je makabarta, Malam Abubakar Gumi ya ce shi zai tambaya. Ya tambaya, ya ce, "Wane, Alhaji wane, wai dukiyar ta hannun wane ta waye?" Ya ce ai tasa ce. Ya sake maimaitawa. Ai kun ga akwai abun tsoro a cikin wannan sabgar ko? To amma ga malami, duk da haka Abubakar Gumi ya san ba banza ba, ya san tsafi ne, amma maganin tsafi kuma sai a koma ga Allah. Ya ce ku je kowa ya koma, gobe za a sake dawo. To shine a wannan daren kafin gobe, Malam Abubakar Gumi ya ce kwana ne ban yi sallah ba, ina ta tatarru'i, ina ta addu'a, ina roƙon Allah. Kawai Allah ya sanya masa tunanin kawai abin da za a yi goban an je kawai a tone kabarin a ga abin da ya faru. Kun san dama an aka yi sihiri can ake kawo a sa. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce da iyalan mamacin na, ya ce, "Za ku yarda a tone kabarin nan?" Suka ce, "Eh, algaha ta malam, me zai hana?" Sai aka tone. Ana tone aka ga layu nan, su bari uwa uba, su wani irin karhi, duk kayan kulumboto dai a Malam Abubakar Gumi ya sa aka ebe su, aka watsar da su. Ya ce a mayar da mutumin nan, aka mayar da shi aka rufe. Ya ce a sake tambaye. Malam Abubakar ya tambaye, "Kai Alhaji wane, dukiya ta waye?" Aka ji shiru.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan labarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan al'amari da ya faru. Domin na san cewa kai ma a yanzu haka mai sauraro za ka iya tofa albarkacin bakinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a kan wannan al'amarin da ya faru na abin al'ajabi a halin yanzu. Mai sauraro, a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora.